بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatunmu na ilimin usulul fiqh daga wannan littafi na usul mazhabin Imam Malik ko Matn ibn Abi Kaf, wanda muka faro shi muna bayani akan hujjoji da al-Imam Malik yake dogara da su wajen fitar da hukunce-hukunce, ko a ce madogara da Imam Malik yake dogara a kai wajen fitar da hukunce-hukunce. Mun yi magana akan abubuwa guda huɗu a baya, baya ga muqaddima. Abun hudun da muka yi magana, na farko shine magana akan nassul kitab, menene shi da kuma yanda Imam Malik ya aiki da shi. Sannan muka je zahirul kitab wa sunna, afwan, nassul kitabi wa sunna, sannan zahirul kitabi wa sunna, sannan muka je mafhumul muwafaqa na alkitab wa sunna, sannan muka zo mafhumul mukhalafa muka fara, shine na uku, sannan mafhumul muwafaqa shine na huɗu, karatunmu da ya gabata kenan. A yau za mu tashi akan magana akan dalalatul iqtida. Dalalatul iqtida shi ma ɗaya daga cikin hanyoyi ne wanda shine na biyar wanda malam ya kawo a cikin littafinsa a matsayin ɗaya daga cikin madogara da Imam Malik yake aiki da su wajen fitar da hukunce-hukunce. Dalalatul iqtida yana cewa wa hujjatul ladayhi mafhumul kitab wa sunnatul hadi ila nahj sawab. Wato hujja ne a wajen Imam Malik mafhumul kitab, wato dalalatul iqtida din, kamar yadda Yahya al-Wallati ya faɗi cewa abin da yake nufi kenan dalalatul iqtida, wa sunnatul hadi ila nahj sawab, da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mafhum ko dalalatul iqtida na cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake shiryar da mu zuwa ga matafiya mai daidaito, madaidaiciya. Dalalatul iqtida, idan aka ce dalalatul iqtida, abin da ake nufi da shi shine abin da an faɗa jumla ne, akwai wani abu da aka cire, amma ba yanda za a yi ka iya fahimtar zancen nan sai ka kaddara wannan abin da aka cire. Wannan shi ake nufi da dalalatul iqtida. Kuma dalalatul iqtida hujja ne a wajen kowa, babu wanda ya saba a kan shi, sai dai kawai wato shi din ya kamata, wannan ya kamata ya zo kafin magana akan mafhum ne, domin ka'ida yadda ake ciro hukunce-hukunce daga Alkur'ani mai girma da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗayan abubuwa ne guda uku. Ko dai ya zama mantuqul kitabi was sunnati, ko in ce dai dalalatul nutqi, ko kuma dalalatul mafhumi, ko dalalatul ma'quli. Dalalatul mantuq ko dalalatul ma'qul, ay ko dalalatul mafhum ko dalalatul ma'qul. Dalalatul mantuq shine kamar nasul kitab ɗin nan da muka yi a farko da zahirul kitab. To wannan ma sashin shi ne dalalatul iqtida da dalalatul ima da dalalatul tanbih, duka sashin dalalatul ishara gaba ɗayansa, dukan su sashi ne na al-mantuq. Sannan kuma a zo kan mafhum, sai mu magana akan mafhum guda biyu, dalalatul mafhumul mukhalafa da mafhumul muwafaqa. Sannan sai a zo dalalatul ma'qul, wanda shi kuma magana ne akan wasu abubuwa daban wanda har kiyasi na iya shiga ciki. To almuhim dai, shi mai Maraqi Su'ud abin da yake cewa shine dalalatu iqtida'in an yadul lafzun ala ma dunahu la yastaqil. Dalalatul iqtida shine ya zama lafazi yayi nuni zuwa ga wani abu wanda ba a faɗe shi ba, amma ba yadda za a yi ka fahimci wannan jumlan sai ka kaddara wannan abin nan da ba a faɗi din ba. Misalin sa, Allah subhanahu wataala yana cewa a kisan Annabi Musa, Allah ya ƙara masa tsira da daraja, yana cewa fa auhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa. Fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, an idrib bi'asaka al-bahra, ka bugi dutse, ka bugi wannan kogin da sandanka, fanfalaka, kawai sai dutsen nan ya dare. A nan in kuka lura, akwai abin da aka share ba a faɗe shi ba. Abin da nassin ke faɗi shine Allah subhanahu wataala ya yi ma Annabi Musa wahayi da cewa ya bigi dutsen, ya bigi ruwan nan da sandansa, kawai sai ruwan ya dare. Ba a faɗa mana cewa sai ya buga sannan ruwan ya dare ba. Fadaraba fanfalaka, ba a faɗa fadaraba ɗin ba, sai aka ce fanfalaka, saboda kai za ka kaddara a kwakwalwanka cewa lallai abin nan ba zai yiwu ya faru ba sai an kaddara wannan abin. Shi yasa malamai suke cewa to wannan dalalatul iqtida ɗin nan hujja ne mai ƙarfi akan cewa ga abin da ake nufi da shi. To shi abin da yake ai hujja ne mai ƙarfi kuma ga abin da ake nufi da shi. To wannan abin da zaka kaddara ɗin nan, wani lokaci hankalinka ne zai lizimta maka sai ka kaddara wannan abin, wani lokaci kuma al'ada ne na rayuwa ke farzanta maka sai ka kaddara wannan abin, wani lokaci kuma shari'a ce za ta kaddara maka cewa lalle za ta farzanta maka cewa sai ka kaddara wannan abin sannan jumlan nan za ta tafi maka. Misali, akwai abin da kwakwalwanka ne za ta nuna maka cewa lallai ba yanda za a yi wannan jumlan a ce ta ba da ma'ana in baka kaddara wannan abin ba. Misali, Allah subhanahu wataala yana cewa was'alil qaryata allati kunna fiha. Was'alil qarya, wannan da aka ce was'alil qarya ɗin nan, ka tambayi alƙaryan, ka tambayi wannan ƙauyen. Wannan ƙauyen ai ga gine-gine ne, gine-gine bayan da za a ce da su za a yi magana har su ba da amsa. Ana nufin waɗanda suke zaune a cikin wannan alƙaryan ne. Was'al ahlal qaryati kenan, an share ahlu saboda an san cewa kwakwalwanka tana in dai tana aiki za ta kaddara cewa abin da ake nufi kenan. Kaga wannan aiki ne na ƙwaƙwalwa. Akwai lokacin da kuma zaka ga ba aiki ne na ƙwaƙwalwa ba, aiki ne na shari'a. Shari'a ita ce za ta fardanta maka cewa sai ka kaddara wani abu sannan abin nan zai tafi. Misali, Allah subhanahu wataala ya ce maka wa aqimus salata, ka tsayi da sallah. Wannan ka tsayi da sallah ɗin nan, ko misali a ce aqimus salata liduluki shams, ka tsayi da sallah lokacin da rana ta shiga. To wannan misali muƙaddar cewa ana nufin sallah azhar ne. To idan lokacin sallah azhar, lokacin da rana ta shiga ɗin nan, lokacin wato ya zawali ya wuce, lokacin sallah azhar yayi, to an ce maka da lokacin yayi ka tashi kai sallah. A nan kai kana tunanin cewa ana nufin banda ba sai kayi alwala ba kenan? A'a, ana nufin sai kayi alwala. To amma wani abu ya nuna maka cewa lallai ana nufin sai kayi alwala, sai kayi tsarki, kayi alwala? Wannan kuma abin da ya farzanta maka kaddara wannan abin shine iliminka na shari'a. Shari'a ita ce ta kaddara maka wannan abin, shi yasa ka yi wannan, shi yasa ka kaddara. Hakanan to wannan dai shine misalin. Wani lokaci hankali ne, wani lokaci shari'a ne, wani lokaci al'ada ne na rayuwa zai farzanta maka sai ka kaddara wannan abin. Daga cikin abubuwa misalai a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Rasulullah sallama yana cewa rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alaihi. Rufi'a an ummati al-khata'u, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauke wa al'ummata gaba ɗaya kuskure, wan nisyan da mantuwa, wa mastukrihu alaihi da abin da aka tilasta su akan shi. Wannan inda zaka fassara zalla gundarin lafazin ne, zaka ce wai a nan ana nufin cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su riƙa yin mantuwa ba, ba za su riƙa yin abin da aka tilasta musu ba, ba kuma za su riƙa yin kuskure ba. Wanda inda za mu duba waƙi'i sai mu ga lalle ba haka ba ne. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yin kuskure, suna yin mantuwa, ana kuma tilasta su akan abin da ba su yi niyya ba su aikata shi. To kenan me wannan hadisin yake nufi? Ashe wai abin da abin hadisin nan yake nufi shine an ɗauke musu laifin abin da suka yi akan kuskure, an zunubi, an ɗauke musu zunubin abin da suka yi akan kuskure, hakanan zunubin abin da suka yi akan mantuwa, hakanan zunubin da suka yi akan abin da an tilasta musu ne su yi ba akan sarransu suka yi shi ba. Kaga wannan shine ake cewa dalalatul iqtida. To wannan a taƙaice shine abin da ake nufi da dalalatul iqtida, kuma shine dalili na biyar daga cikin adilla na al-Imam Malik. Dalili na shida shine dalalatul ima, wanda shi ma daga cikin sashi ne na dalalatul mantuq ɗin nan, dalalatul mantuq. Malamin yake cewa thumma tanbihul kitab, tanbihu kitabillahi, thumma tanbihu sunnati allati ladhi jahan azum. Thumma tanbihu kitabillahi, thumma tanbihu sunnati alladhi jahan azum. Sannan abu na gaba, wato na shida, shine tanbih na kitabullahi subhanahu wa ta'ala da kuma tanbih na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tanbihul dalalatu tanbihi kuma Shine malamin ya ce dalalatu tanbihi ake nufi. Shi kuma dalalatu tanbihi wani abu ne a cikin wajen malaman usul fiqh, yanda lafazi zai zo ya zama yana faɗakar da kai ne zuwa ka gano wani abin daban. Mai Maraqi Su'ud, wato ana kawo Maraqi Su'ud ne saboda ya fi sauƙin bayyana abubuwa, ya fi faɗaɗa kuma bayani ɗin. Yana cewa thumma dalalatul ima'i wa tanbihi fil fanni tuqsadu lada dhawihi an yuqrana al-wasfu bi hukmin in yakun li ghairi illatin ya'ibhu man fatan. Dalalatul ima'i wa tanbih, wanda shine abin da muke magana kan shi, ya ce dalalatul ima'i wa tanbih shine a kawo wani hukunci a muƙaranansa da wani lafazi da wata sifa. Misali, maimakon a ce wane hukuncinsa kaza ne, sai a ce a'a, mai sifa kaza hukuncinsa kaza ne, mai sifa kaza hukuncinsa kaza ne. To duk sanda aka faɗi wannan, ana nufin cewa dalilin da yasa aka masa wannan hukuncin shine dalilin aikata wannan sifa. Misali, Allah subhanahu wataala yana cewa was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da mai sata namiji da mai sata ta mace, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Anan ba a ce wane a yanke hannunsa ko wane a yanke hannunsa ba, an ce wanda ya sata, namiji ko na mace. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa dalilin da yasa aka yanke hukuncin nan a kansu, aka ce a yanke musu hannu, shine saboda yin sata ɗin nan, ba saboda wani abu daban ba. Da Allah zai kaddara wani ya haifi ɗa sai ya sa masa suna Sarik, wannan baya nufin cewa za a yanke hannunsa kawai saboda wasariq wasariqatu faqtahu aydiyahuma, saboda wannan shi nashi suna ne, ba wai saboda yayi sata ne aka kira shi da wannan abin ba. Hakanan kuma inda misali mutum zai yi satan sai a yanke masa hannun, ai yana nan da sunan mai sata din. To baya nufin cewa duk sanda aka sake ganin sa kawai a kira a yanke masa hannu saboda shi sarik ne ba. A'a, sai ya san da ya sake jaddada wannan satan sannan za a yanke masa hannu. Wannan shine ake nufi da dalalatul ima'i wa tanbihi. Shine ya ce an yuqrana al-wasfu bi hukmin, a hada hukunci da wata sifa. In ya kulli ghairi illatin ya'ibu man fatin, ya'ibu man fatin. Inda za a ce ana nufin wai an faɗi wannan sifan ne ba dalilin illa ba, to yayi ya'ibu man fatin. Wannan duk wani mai hankali zai ce wannan maganan bai da ma'ana. Wannan ana karo shi a cikin Masalikul Illa. An sani idan aka je babin kiyasi, akwai inda ake shiga a cikin arkanul qiyas, akwai abin da ake cewa illa. Wannan illan kuma akwai yanda ake gano shi, wanda su ne ake cewa masalikul illa. To akwai wannan dalalatul ima'i wa tanbih ɗin nan, ana sa shi a cikin daga cikin me yake da suna, daga cikin masalikul illa, wato hanyoyin da ake gano illa. Daga cikin misalai again, hadisin nan na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda wani arabi ya zo ya ce masa halaktu wa ahlaktu wa qa'atu ahli fi nahari Ramadan. Yace ya Rasulullahi, na je na faɗa wa iyali na a cikin ranar Ramadan, na halaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mene? A'tiq raqaba, ka yanta baiwa, ka yanta bawa, ka yanta wuyaye, ko bawa ko baiwa ka yanta. Hadisi mai tsawo, ya ce shi bai da shi, aka ce ka ciyar, ya ce bai da shi, aka ce ka sha kai azumin kwana 60, ya ce ai bai da wannan ƙarfin, bai da wannan lafiyan. A ƙarshe aka samu abin da aka bashi haka. A taƙaice dai a nan menene hukuncin da aka samu? Hukuncin shine aka ce ka yi kafara, kafaran nan da hanyoyinsa guda uku. Wannan shine hukuncin. To menene dalilin wannan hukuncin? Dalilin wannan hukuncin shine yadda kissan ta zo. Ya zo ne ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waqa'atu ahli fi nahar Ramadana, na faɗa wa iyalina a rana tsaka na watan Ramadan. Sai aka ce masa mene? A tikraka ba, ka yanta baiwa, ka yanta bawa. Ashe dalilin hukuncin nasa da aka bashi shine wannan abin da ya yi na karya azuminsa da ranar Ramadan a wajen mu Malikiya. A wajen malaman Shafi'iyya za su ce a'a, dalilin wannan kafaran da aka ce masa wannan kafaran shine yin watsa'in ahalinsa a ranar Ramadan, ba wai karya azumin bisifa amma ba, a'a, saboda wannan sura din na karya azumi din, ba kowace sura ne na karya azumi za ta farzanta masa kafara ba. A taƙaice wannan shine abin da ake nufi da dalalatul ima wa tanbih. Abu na gaba shine sabon karatu ne, shi magana ne akan ijma'i. Shi kuma magana akan ijma'i magana ne wanda zai zama da faɗi, saboda haka shiga cikinsa zai zama mun yanke karatu ne, saboda haka gwamma mu bar shi zuwa karatu na gaba mu yi magana akan shi. Amma akwai abin da ya kamata a ce an kawo shi kuma malamin bai kawo shi ba, shine dalalatul ishara.
Duk da shi dalalatul ima'i din shi kan shi sashi ne na dalalatul ishara. Dalalatul ishara shine ya zama lafazi ya zo yana magana akan wani abu ne daban, kai kuma saboda wannan lafazin sai ya zama ya yi maka ishara zuwa ga wani abin daban. Wato lafazin nan yana magana akan abu kaza ne, amma yana ishara kuma zuwa ga wani abin daban. Misali, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya gano ta hanyar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a, da kuma ayar da take cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Anan ya gano cewa muddatul haml sittatu ashhur ne, wato aqallu muddatul haml, mafi ƙarancin watannin ɗaukan ciki a haife shi shine wata 6. Ya ɗauko wannan ne kuma daga Alƙur'ani mai girma, amma Alƙur'ani mai girma bai faɗa wannan sarahatan cewa aqallu muddatul haml shine wata 6 ba. Ya ce ne wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan ciki da rainon shi har zuwa yayewa wata 30 ne. A wata ayar kuma sai ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini, iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu idan suna son su cika kwanakin shayarwa za su yi kwanayen shekara 2 ne. Shekara 2 ko mun sani yana da wata 24 ne. To idan aka ɗauka da muna da wata 30 domin ɗaukan ciki da shayarwa gaba ɗaya, sai yanzu aka ce to shayarwa idan za a cika shi yadda ya kamata to shekara 2 ne, wanda shine wata 24. Kaga abin da ya rage za mu baiwa ɗaukan ciki kenan. Shi kuma abin da ya rage shine wata 6. Sai aka ce sai Imam Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ce to ɗaukan ciki aqallu muddatihi shine wata 6. Wannan shine dalalatul ishara da kuma ko in ce sashi na dalalatul ishara wanda malam bai kawo ba, kuma yana da muhimmanci, yana da alaka da karatunmu. Za mu bari karatu na gaba insha Allah za mu yi magana akan ijma'i. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.